Danna mana subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Tashar Ɗan Bari Bari TV, godiya take da kulawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, ina muku fatan alkhairi. Ni ne dai naku Dan Bari Bari TV. An yi zanga-zanga a cikin Nijar 'yan kwanakai da suka wuce. Wasu suna yaba da zanga-zanga, suna cewa an yi zanga-zanga an gama lafiya ba tare da an yi sata ba, kuma ba tare da an yi wasu kone-kone ba. Hakan suka ce sun bi ka'idodi na ainihin zanga-zanga. To shin an bi ka'idodin? So zanga-zangar ta cika guri ko bata cika guri ba? In bata cika ba, yaushe za a dawo a ci gaba da yi? To ko kuma an tsaya wanda suka yi na zanga-zanga, an ce musu tsaya za a biya bukatu, ko kuma kawai sun gaji ne sun tsaya? Sannan kuma abin da nake so da 'yan adawa masu ƙarfi, mu mutanen ƙauye ne. Sannan idan za ku yi zanga-zanga, har yanzu ba ku yi wani zanga-zanga general wanda zai amfani mutumin birni da ƙauye ba. Akwai wasu abubuwa guda biyu wanda yana da kyau a ce talakan Nijar da ɗan adawa na Nijar wanda baya cikin mulki sun haɗa kai sun yi zanga-zanga akan abu guda ɗaya. Amma har yanzu ba a yi shi ba. Tunda aka aihe mu, tunda muka san yunwar cikin mu, mu ba mu san an yi wannan zanga-zanga ba. Mu ɗauka na ɗaya, ƙaramin misali, shekaran jiya an kamo mutane daga Algeria wajen mutum ko 800 ne, amma babu ɗan adawan da ya fito ya nuna ma gwamnati a nema ma talakawa ko kuma matasan da suka je suka koyi aiki a ƙasashen Larabawa, a ƙasashen waje. Wasu sun magana koyon gyaran moto, wannan ma an wuce wurin shi. Wani ya iya haɗa mota, wani ya iya yin ƙyaure, wani ya iya ƙyauren katako, wani ya iya haɗa wani jibis, wani ya iya yin wasu shikimomi, wani ya iya haɗa kujerar salon, wani ya iya mi, ya iya ɗinki, wani ya iya mi, wani ya iya haƙar rijiya, wani ya iya mi, wani ya iya irin abubuwan da ake yi game da ci gaban rayuwa na harkar wuta da sauransu. Amma har yanzu da a ce gwamnati da 'yan adawa ɗin don su nuna mana kishi, ko kuma su 'yan adawa ɗin zan ce, da za ku nuna mana kishi akan waɗanda suka zo suka koyi aiki. Haƙƙin ku ne ku koya mana aiki, amma ba ku koya mana aiki ba, mun fita waje. Haƙƙin mu ne ku koya mana ilimi, ba ku koya mana ilimi ba, mun fita ƙasar waje mun samo ilimi. Da yawa mutum na Nijar ya fita ƙasar waje ba tare da ya san sunan shi ba, amma zuwan shi ƙasar waje, haɗuwan shi da sauran ƙasashen mutanen sauran ƙasashe, ya iya Turanci, ya iya Faranshi, kuma yana iya rubuta sunan shi, kuma ya karanta, kuma ya rubuta sunan wani. To tunda wannan aikin ba ku yi shi ba, an rage muku aiki. Yana da kyau a ce waɗanda suka koyi aiki, yana da kyau idan misali kamar irin cikin wannan na Algeria wanda aka kama aka kai, yana da kyau gwamnati ta zo ta gaishe su, ta ba su hankuri. Wannan aikin da hutan nan da kuke yi, ni ya kamata in tsaya a kanku, in kula da ku, in kula da rayuwarku. Haka rantsuwar mulki ya gada. To cikin waɗanda suka tafi ƙasar waje, duk wani wanda ya iya aiki, ranar kaza da kaza ya zo ya yi signing ɗin akan aikin da ya iya, a gwada shi. Idan aka gwada shi, idan ya yi, shikenan a samu masa aikin yi. To yanzu matsalar mu shine bayan ba a koya mana ba, mun zo mun koyi aiki a ƙasar waje, amma idan mun koma gida ɗin ma sai ka rasa. Kai makanike ne na mota, mota ba abin da baka sani ba a jikinsa, amma da zaran ka tafi gida ka nemi aikin ma ka rasa. Kuma gashi yana da kyau a cikin ƙasar ku ce ka taimaka ma ƙasar ku da garinku kuma da iyayenka, amma hakan ya gagara. To amma har yanzu 'yan adawa ba su yi zanga-zanga akan cewar a samu ma matasan da suka iya aiki, wanda suka je suka koyi aiki da kansu, a samu musu wurin aiki ba, ba a yi ba. Sannan kuma buhun shinkafa tana wajen jika 12, litar mai ta kai wajen 500. Sannan kuma 'yan zanga-zanga, 'yan adawa, har yanzu yana da kyau da a ce kuna nuna mana kishi, in ba wata manufar ku kuke so mu cika muku ba tare da burinmu ya cika ba, da yana da kyau ku yi magana akan tsadar abinci. Idan gwamnati ta kiya, ku zo ku tattara mu yi zanga-zanga. Har mutanen ƙauye mu, ire-iren mu, mukan iya hawa moto ko mota mu zo a yi zanga-zanga saboda mun san zai amfane mu. Amma sai ku yi wani zanga-zanga wani abin da ba zai amfani talakan Nijar ba. Menene abin da bai zai amfani talakan Nijar ba? Wai zai ku ce an yi akan tsadar mai. Talaka mota gare shi, talaka moto gare shi, talaka bai da wa'annan. Idan kuna so ku yi zanga-zanga general, ku rubuta mai, abinci, ruwan sha babu, makarantu, ku yi rubutu.
Kamar makamancin haka, wanda kowane wanda misali idan kuka yi haka, kaga wanda yake da matsalar tsadan abinci zai iya shigo wannan zanga-zanga, wanda yake so a rage mai zai iya shigo cikin wannan zanga-zanga, wanda yake so ya ilimi kuma akwai ƙarancin samun ilimin zai iya shigo wannan zanga-zanga, wanda ake magana akan rashin aikin yi na matasa ko kuma rashin kula da su akan ayyukan da suka iya na technology da suka iya. Wasu suna jirgin sama, wasu suna yin mota, wasu suna yin ƙaramin jirgi mai tashi, amma sannu sannu sai ka je ka neme su ka rasa saboda gwamnati ba ta kama musu. Da a ce kuna yin zanga-zanga irin wayannan, mutane daban-daban za su riƙa shigo cikin wannan zanga-zangar saboda kowane mutum an taɓo ɓangarensa. To yana da kyau idan za ku yi zanga-zanga, ku yi zanga-zanga abin da zai shafi birni da ƙauye, zai amfani mutumin birni da mutumin ƙauye. Hakan shi zai sa zanga-zanga ku ta yi amfani, kuma zanga-zanga ku ta yi mutane cikin ikon Allah, kuma Allah zai karɓi, Allah cikin ikon Allah zai karɓi ainihin gurin da kuke so ku yi zanga-zanga a ciki. Ni ne naku Ɗan Bari Bari TV, insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, godiya muke. Wurin kuskure muna neman gafara, inda muka yi daidai Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi, insha Allah.